Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyau.
Tarkashi wata sabuwa. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda aka bayyana cewa zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar nan ta Burkina Faso, wato dai birnin Ibrahim Traore, da a halin yanzu ƙasashen yamma suke neman rayuwarsa ruwa a jallo. Amma sai dai da alamu bisa dukkan alamu wasu daga cikin ƙasashen duniya suna goyon bayan Ibrahim Traore, kuma halin yanzu sun ce lallai za su tsaya, kuma lallai a halin yanzu duniya ta tsayawa Ibrahim Traore saboda gaskiyar shi da kuma da riƙon amana da kuma jin tausayin talakawan garinsa. Masu saurare, sai ku gyara zama domin mu ma yanzu mu bayyana muku kalar rahotannin da muka samo daga gidan tibon nan na Hausawa Top TV, yayin da suka bayyana cewa Ibrahim Traore a halin yanzu a birnin nashi daidai na Burkina Faso, wato dai koyaushe zanga-zanga na iya faruwa. Masu saurare, shin kuma kuna goyon bayan cewar a Burkina Faso a yi zanga-zanga game da al'amarin yunƙurin juyin mulki da ake shirin yi masa a kowane lokaci? Ku dai masu saurare ba kwa goyon baya. Shin masu saurare kuna ganin cewa inda a halin yanzu shugaba Ibrahim Traore wato dai Burkina Faso inda ya to dai fa sauka da kan wannan kujera tashi da mulki, lallai masu saurare zai wahala a ƙara samun madadinsa, sai dai wanda bai kai shi ba. Amma sai dai masu saurare, ku 'yan Burkina Faso kun fi mu sanin wane ne Ibrahim Traore. Masu saurare, a halin yanzu dai duka dai abin da yake wakana ƙasar dai ta Burkina Faso al'amari ne da yawa. Wato dai da farko dai masu saurare, a halin yanzu dai kai tsaye bara mu je ga abin da ya kawo mu, wato dai al'amarin jin mulkin da ake ta yunƙurin ganin cewa za a mai a Burkina Faso. Amma sai dai Allah mai kowa mai komai ya dakatar, kuma tabbas asiri ya tono ga wa'annan mugayen azzaluman da sai ganin cewa la ilalla sai fa sun yi juyin mulki a Burkina Faso. Masu saurare, kun sani cewa kwanakin baya an bayyana cewa kwamandan sojojin nan dai na Ibrahim Traore, birnin nan na Traore, tabbas fa sun yi yunƙurin yin juyin mulki, amma sai dai Allah bai ba su dama ba. A har yanzu dai masu saurare dai rahotanni sun ƙara bayyana cewa wato dai Ibrahim Traore tabbas fa a ƙasarsa ana yin wato dai fa yin ƙoƙarin tada zanga-zanga domin ganin cewa an kare shi daga shirin masu shiri da kuma da ƙullin masu makirci. Wasu rahotanni sun bayyana cewa duka wannan makircin da ke faruwa daga wato dai Burkina Faso akwai sa hannun ƙasar nan dai ta Amerika. Masu wurare, amma tabbas dai a halin yanzu dai bisa dukkan alamu shugaban ƙasar nan dai ta Rasha Vladimir Putin yana bakin Ibrahim Traore, domin tabbas masu da manta ba kwanakin baya dai wato dai shugaban ƙasar nan dai ta Rasha wato dai Vladimir Putin ya gayyaci Ibrahim Traore wani taro, amma sai dai Ibrahim Traore tabbas fa bai halarci wannan taro ba. Amma tabbas bisa dukkan alamu wato dai Vladimir Putin bai da wato dai riko a zuciyarsa. Amma tabbas masu saurare, wannan da ya yi jin mulki da ake yunƙurin yi mai, tabbas masu saurare akwai alamar lauje cikin naɗi a wannan al'amari, domin tabbas masu saurare a halin yanzu dai Burkina Faso masu saurare ba su da 'yan ta'adda da dama kama Najeriya kuma dai jamhuriyar Nijar. A wasu rahotannin ma wato dai Ibrahim Traore za iya cewa lallai a halin yanzu Burkina Faso sun fi ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar sauƙin 'yan ta'adda. Masu saurare, duka wannan ma kawo ƙarshen shirin namu na yanzu a daidai wannan lokaci, sai mu tara a cikin wani shirin namu na anjima ba sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Aikin wani duniya lafiya ya sa mu dace. Allah Allah jikan iyayenmu, amin summa amin. Na kuɗi har kullum Malik Hausa TV ta ce ta al'umma, ba za mu manta da ku ba masoya, da kuma ne ɗan mantarin awan da ku nuna mana wurin kallon bidiyon namu a koda yaushe. Allah sa mu dace, amin summa amin.